Za mu fara labarin wasannin namu da ƙasar Ingila, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kamar yadda rahotanni suka bayyana, ta saka dukkanin 'yan wasanta a kasuwa banda 'yan wasanni guda uku da suka hada da ɗan wasa Kobbie Mainoo, sai kuma ɗan wasa Rasmus Højlund, sai kuma ɗan wasa Alejandro Garnacho, ɗan asalin ƙasar Argentina. Manchester United dai ta saka 'yan wasan nata ne a kasuwa a ƙoƙarin da ƙungiyar take yi da ganin cewa ta farfaɗo da halin da ƙungiyar take ciki bayan da ƙungiyar a yanzu take mataki na shida a gasar Premier ta ƙasar Ingila. Sai dai ƙungiyar ta kai wasan ƙarshe na gasar cin kofin ƙalubale na FA Cup da za ta fafata da Manchester City a ranar 25 ga watan Mayu mai kamawa. Sabon wanda ya mallaki kashi 27 na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United, wato Sir Jim Ratcliffe ne dai ya bayyana cewa akwai buƙatar a rabu da 'yan wasa da dama a cikin ƙungiyar domin ganin cewa an dawo da ƙungiyar hayyacinta kuma an samu sababbin fuska da sabon jini da za su taimaka wa ƙungiyar domin dawowa hayyacinta. Cikin waɗanda ake sa ran za su bar ƙungiyar har da ɗan wasa Marcus Rashford, wanda a cikin ƙarshen shekarar da ta gabata ya sake sabon kwantiragi na shekara 4 a ƙungiyar, sai kuma ɗan wasa Casemiro, ɗan wasa Rafa Varane, sai kuma dan wasan gaba wato Anthony Martial, ko kuma ɗan wasa Jadon Sancho da ɗan wasa Mason Greenwood, sai kuma 'yan wasan baya da suka hada da ɗan wasa Victor Lindelof da Evans, sai kuma ɗan wasa wato Aaron Wan-Bissaka. Dukkaninsu ana sa ran za su bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar. Shi ma ɗan wasa Christian Eriksen ana sa ran zai bar ƙungiyar, da shi ma ɗan wasa wato Scott McTominay zai bar ƙungiyar, sai kuma ɗan wasa wato Sofyan Amrabat, wanda daman zaman aro yake a ƙungiyar daga Fiorentina. Nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana sa ran ɗan wasa wato Muhammad Salah zai ci gaba da zama a ƙungiyar, duk da raɗe-raɗin da ake cewa a ƙarshen wannan kakar ɗan wasan zai iya komawa ƙasar Saudiya domin ya ci gaba da buga wasanninsa. A ƙarshen wannan mako ne dai a ranar Lahadin da ta gabata aka samu sa'insa ta baki tsakanin ɗan wasan da kuma mai koyarwa wato Jurgen Klopp, wanda a ƙarshen wannan kakar zai bar Liverpool. Sai dai wasu rahotanni daga birnin na Liverpool sun bayyana cewa duk da haka ɗan wasan ana sa ran zai ci gaba da zama a ƙungiyar, saɓanin rahotanni da ake cewa zai koma ƙasar Saudiya domin ya ci gaba da buga wasanninsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham kuma ta tattauna da tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tawagar 'yan wasan ƙasar Spaniya wato mai suna Julen Lopetegui domin ganin cewa ya maye mata gurbin David Moyes, wanda ake sa ran a ƙarshen wannan kakar zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. A farkon watan nan ne dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta tattauna da kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon wato Ruben Amorim, wanda a kwanakin baya aka danganta da zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool domin ya ci gaba da koyarwa. Sai dai ana sa ran ƙungiyar za ta iya ƙulla yarjejeniya da Julen Lopetegui ganin cewa ya taɓa koyar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Wolverhampton ta ƙasar Ingila. Nan kuma hukumar da ke kula da gasar ƙwallon ƙafa, harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya ce ta naɗa wato Finidi George a matsayin sabon kocin tawagar Super Eagles ta Najeriya. Finidi George dai ya wakilci Najeriya a gasar cin kofin nahiyar Afirka da ta lashe a shekara ta 1994 da ta lashe a ƙasar Tunisia, sai kuma ya wakilci Najeriya a gasar cin kofin duniya da aka buga a shekarar dai a ƙasar Amurka, sai kuma a shekarar ta 1998 da ƙasar Faransa ta karɓa baƙunci. Sannan kuma shi Finidi George shine mataimakin wato Jose Peseiro, wanda ya ajiye aiki a kwanakin baya, kuma watanni 20 ya aiki yana aiki da Jose Peseiro. Sai dai tuni a yammacin jiya aka naɗa shi a matsayin sabon kocin Super Eagles ta Najeriya. Kuma ana babban ƙalubalen da ke gabansa yanzu shine ya kai Najeriya gasar cin kofin duniya da za a buga a shekara ta 2026 da ƙasashen Amurka da Mexico da kuma Canada za su karɓi bakunci. A yau za a fafata wasan gasar zakarun Turai tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a filin wasa na Allianz Arena. Kuma wannan wasa shine wasan kusa da na ƙarshe da za a fafata. Wasa na farko ana sa ran a sati mai zuwa za a fafata wasa na biyu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich dai ita ce ta doke Arsenal a wasan da suka fafata a bayan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Manchester City a wasannin da suka fafata na kusa da na kusa da na ƙarshe. Ƙarshen labaran kenan.
Be part of our brand. Leadership for God and country.